إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da yabo akan baiwarsa da falalansa da kuma ni'imominsa waɗanda yake marasa iyaka. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu da addininmu da dukkan abin da muka mallaka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mana wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A Juma'a guda biyu da ya wuce an ta tattaunawa akan abin da ya shafi zanga-zanga wadda aka yi ɗamarar yi, sa'an nan kuma aka fara tun jiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsayar da fitinar a inda take, kuma Allah ya mayar da mafi alheri. Huɗuba ta yau za a ce kamar za a ce jaje, jaje ne, wato tausayawa ga abin da ya faru ga waɗanda ya faru a kansu. An dai gargaɗi malamai a kowane mataki, a mimbarora, a rediyo, a talabijin, a social media, sauransu. An ankarar da mabiya akan sakamakon da ka iya bayyana mummuna na zanga-zanga, amma dai duk da haka nan dai an yi, kuma yin zanga-zangar an ga abin da ya fara haifarwa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Daga jiyan nan da aka fara, abubuwa da yawa sun faru wanda yake gabaki ɗaya babu na yabawa a ciki. Ba na yabawa cikin abubuwan da suka faru. Daga cikin abubuwan, kamar yadda kowa ya gani, na farko komai ya riga ya tsaya a ƙasa, duk wata harkoki da ake yi na neman arziki da harkar ayyuka na gwamnati da komai ya riga ya tsaya. Sa'an nan an zo an samu asaran dukiya wanda Allah kaɗai ya san iyakarta, tun daga wanda mutum bai gani ba na rashin fita da mutane suka yi. Akwai waɗanda yake kullum sai sun fita za su samu abincin da za su yi, ba su fita ba. Akwai waɗanda yake in suka fita suna samun dukiya mai yawa ta hanyar kasuwancinsu, su ma ba su samu ba. Akwai kamfanoni, akwai ga sunan dai da yawa waɗanda yake Allah kaɗai ya san abin da suka rasa. Sannan a wanda ake gani na zahiri, irin dukiyoyi da aka ɓarnata, wanda yake shaguna da aka fasa, aka kwashi abin da aka kwasa, abin nan ma'aikatu na gwamnati su ma wanda aka fasa, aka kwashe kwamfutoci, aka kwashe menene da sauransu. Sa'an nan da motocin bayan Allah wanda yake mutum bai ji ba, ba gani ba, talakan ne fa, ya zo zai wuce, an fasa motan shi, ya tsira da kyar, ya gudu. Shi bai taɓa riƙa wani mukami ba ma, bai ma taɓa sanin wani abu na daɗin gwamnati ba, an riga an fasa motan shi saboda ana ganin cewa tunda yana da mota shi ma yana cikin su. Kaga menene shi ma asara ne. Sa'an nan mafi girma kuma an yi asara ta rayuka, saboda labari ya tabbata cewa an samu mutuwar mutane, har ma da jami'in tsaro wanda aka abin nan aka halaka ta sanadiyar wannan bala'in da ya faru. Sa'an nan kuma an jefa tsoro a cikin zukatan ‘yan ƙasa. Sa'an nan an karantar da yara masu tasowa fitina da kuma rashin kwanciyar hankali, sun samu wani darasi mummuna. Sa'an nan ga sunan dai abubuwan idan mutum ya duba, to abun wato matsala ce babba. Saboda haka jaje ne sa'an nan da kira, har yanzu dai lokaci bai ƙure ba. Kira ga su masu zanga-zanga su yi haƙuri don Allah, wannan da aka yi ya isa haka. Sa'an nan kira ga musamman ku malamai waɗanda suke ganin cewa daidai ne, an malami ya kafa hujja cewa ai ya halasta a dimokuraɗiyya a yi, ya kafa hujja dimokuraɗiyya ya ce wa mutane su fita. Yanzu wanda ya fita aka kashe shi da fatawan malam wani da ya ce a fita, me zai gaya ma Allah kan jinin wannan mutum? Shi ya sanya abun yake da hatsari mai yawa. Sa'an nan waɗanda suke a cikin ƙasa suna ruruta wannan wuta, su ma su yi haƙuri, san cewa abun ba zai haifa ma Najeriya ɗa mai ido ba, ba zai haifa ma talakawan ɗa mai ido ba, amma hanyar da aka ba da shawarar cewa a bi, gwamnatin a gaya mata.
A gaya ma jami'an cewa haƙiƙa ga yanayin da ake ciki. In ma sun sani su ƙara sani, in ba su sani ba ma su sani cewa yanayin da ake ciki da halin da ake ciki ba mai kyau ba ne ba. Tsanani ne da wahala da kuma ƙunci da talauci mai yawa, wanda yake kuma akwai tabbacin cewa akwai abubuwan da gwamnatin za ta iya ta kawo sauƙi cikin wannan al'amari. Abubuwa ne ga su nan a bayyane. Bayan Allah da aka tarwatsa suna noma, suna ciyar da kansu, suna ciyar da ƙasa, a samu tsaro ta wannan ɓangaren inda ake rasa kayan noma masu mai yawa, tun daga shinkafa, masara, gero, wane da sauransu, wanda suke ciyar da ƙasa sun rasa, sun gaza wannan aiki, a kawo yanayin da yake za su koma gonakinsu su yi nomansu. Sannan abin da ya dagula harkan ƙasar nan, cire tallafin mai nan da aka yi kai tsaye, yana daga cikin abubuwa manya-manya, ko kuma shine ummul aba'is in ka cire abin da ya shafi security, shi ma a duba shi a dawo da shi. In aka yi waɗannan abubuwan za ka ga cewa an samu kwanciyar hankali, an samu natsuwa. Sa'an nan sauran abubuwa waɗanda kowa ya san darajar naira da sauran su ma a duba a ga cewa me za a yi ya zama cewa an inganta wannan abu. Ana yin haka shikenan talakawa za su ji daɗi, za su samu sauƙi, kuma sa'an nan al'amura za su koma su daidaita. Saboda a cikin masu zanga-zanga ɗin akwai waɗanda yake haƙiƙa suna da kyakkyawan niyya, amma a ƙarƙashin su kuma akwai miyagu wanda yake su suka fi yawa, wanda kuma an ga irin aikin da suka yi. Sun yi ma gwamnati ɓanna, wai ba ma gwamnati ba ma kai, sun yi ma kansu ɓanna. Ka duba wani bidiyo wanda yake ana nuna wani ya hau traffic light fa, traffic light yana ta duka, yana ta duka sai ya to in ka kare traffic light wa kai ma fi sabilillah, wa ka cuta? Wannan traffic light din sai an zo an sake gyara ta. Sadda za a sake gyara ta, kwangilar da za a ba da sai an ba da kwangilar da za a yi sabuwa sau ninkin ba ninkin. Kaga wa ka cuta? Idan an yi ta a misali a miliyan 1, gyaran ta za a yi sabuwa za a ba da, ce sai a fitar da miliyan 20 akan wannan, akan gyara wannan. To wa mutum ya cuta? A Kano alal misali akwai ma'aikatan da aka gina ta NCC, Communication Commission, wanda yake karantar da yaran al'umma da matasa su samu ilimi na kwamfuta ɗin nan yadda za su yi sana'o'insu suna zaune ta hanyar kwamfutocinsu. Aka ruguza wannan abu, aka kwashe kwamfutoci, aka yi dan Allah wane ne mutum, wani fa'ida aka samu akan wannan? Saboda Allah, da abubuwa da aka ta ɗauka, har mata da hijabi a suna gudu su ma za su je su ɗauko. Kaga yadda yake abun ya kawo wani irin mummunan lalacewar tarbiyya na al'umma, wanda yake matasa ila su ne suke yi, amma har yanzu har mata ma, mata sun fito da hijabi suna. Mace da za ta tsawata ma yaro, tarbiyyar ta ya lalace, wani yaro za ta tsawata ma, ina za a samu tarbiyya kuma da abubuwa sun ruguje. Saboda haka nan idan za mu tsaya tsakani da Allah mu duba tsakanin riba da asara da aka samu a sanadiyar wannan zanga-zanga, to ba a ma iya kwatantawa. Duk wanda zai ce ma zai estimate na abin da aka rasa na dukiya a Najeriya a jiya kadai, to sai dai yayi kardado, amma ba zai iya ba. Tun daga wanda ake gani a zahiri da kuma wanda yake aka rasa ba za a iya ma quantifying ɗin shi ba. Yanzu su market kadai ka tsaya ka ga inda za a ɗauki cinikin da ake yi gabaki ɗaya, cinikin da ake yi a rana ɗaya, wannan kuɗin idan aka faɗe shi aka ce an rasa shi, sai hankalin mutum ya tashi. Da dukkan sauran kasuwanni da masu abin nan shaguna da offices, wurare waɗanda yake suna nema kuma suna samu, duk an rasa. Kuma sa'an nan kafin a dawo da wannan abun lokaci ya yi nisa. To don girman Allah, jaje da ban haƙuri, jaje da ban haƙuri. Muna jajanta ma waɗanda suka rasa, musamman wanda yake mutum bai ji ba bai gani ba, ya rasa kayayyakinsa. Ka zo wucewa da mota, an tsayar da moto, an fasa gilasai ta ko'ina, abin da ke cikin motan ko menene an kwashe, an kunna wuta, an doki wasu, an yi raunata wasu, wasu sun mutu. Ya za a yi da wannan asara? To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kiyaye gaba. Muna roƙo ga waɗanda suke sun yi musharaka, ma'ana an yi da su cikin wannan abu, don girman Allah su yi haƙuri. Waɗanda suke rura wuta a ƙarƙashin ƙasa su ma don girman Allah su yi haƙuri. Waɗanda suke ba da kuɗi su ma don girman Allah su yi haƙuri.
Waɗanda suke murna suna tutturawa suna nuna cewa gashi an yi kaza, su ma dan girman Allah su yi haƙuri. Abun alheri ne ake yaɗawa har a ji daɗi, amma ba abun da yake na sharri ba. Kuma wannan ƙasa kamar yadda muke ta faɗa, wallahi ita ce tamu, ita ce rufin asirinmu. Ba ka da wata ƙasa da kake so a duniya, kawai misali Saudi Arabia. Kana zuwa sunanka mai sunanka baƙon haure. Lokacin da aka ɗiba maka ya ƙare, ko dai ka fito ƙasan dole ko kuma ka zama cewa ka zama kamar ɗan prison, kana ka ɓoye nan ka ɓoye can wurin. Amma a Najeriya na kake ɗan ƙasa halastacce, ka je inda kake so, kai sana'ar da kake so, kai wane ne. Idan aka ruguza ma ita ko kuma ka taimaka aka ruguza ta, to mutum ya shiga uku, ya zama ɗan gudun hijira. Ina ga akwai video clip ɗin da ya kai wani malamin da ya yi pre a Sultan Bello Juma'a da ta wuce. Malami ne daga Sudan, shi ma ɗan gudun hijira ne a Najeriya. Yake cewa shi kansa yanzu da shi da iyalansa kowa yana ƙasa daban-daban. Ƙasa ba wai gari ba, ba a ce a Najeriya wannan Kaduna, wannan Abuja, wannan wane ne, a'a, shi yana Najeriya, ƙila matan ɗaya tana Chadi, ƙila guda tana Kamaru, ƙila ga su nan, yaushe za su haɗu? Eh? Yaushe arzikinsa zai koma har ya zo ya haɗa waɗannan iyali a wuri ɗaya a ci gaba da rayuwa da tarbiyyar al'umma? Eh? Sannan kuma kamar yadda muke ta muna ta ƙara dai jawo hankali da an kararwa cewa abin nan fa kan talaka zai ƙare, kan talaka yake ƙarewa. Mun faɗa juma'a da ta wuce, ana cewa ba a taɓa samun cinkoson jama'a masu kwarara suna fita ƙasar nan a airport ba kamar wannan lokacin. Su wane ne suke da ikon fita ta hanyar airport? Su dai 'yan siyasar da masu kuɗi, sauran talakawa fa, wallahi wani ko kuɗin mota sai dai ya taka ƙasa ya tafi inda zai tafi. Saboda haka in aka tada fitinan dai su da iyalansu suna can sai dai a tura musu bidiyo suna gani, suna cewa ga Najeriya nan na cin wuta. Amma kai ko ba inda zaka iya zuwa. Saboda haka kanwa zai ƙare, kan talakan dai shi zai ƙare, kuma an gani ɗin talakan ya fasa motar talaka babu dalili, bai ci bai sha ba, ya kunna mai wannan talakai gidan talaka wuta. To muna ba da haƙuri don girman Allah, a yi haƙuri. Abin da aka riga aka yi an ga sakamakon shi, in mai kyau ne an gani, in mummuna ne ma an gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa iyakar fitina kenan. Kuma sa'an nan gwamnati da jami'anta su dawo cikin hayyacinsu. Duk masu ba su shawara su gaya masu gaskiya. Tsakani da Allah malamai sun yi abin da suke iyawa. Sai dai zargi da mutane suke malamai, su kuma tsakaninsu da Allah za su je su yi ma Allah maɗaukin sarki bayani. Cewa an ba malamai kuɗi, a'a ba su faɗi komai ba, ba su yi wane ne ba, tunda ba zuwa za a ce an yi kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza ba, ba za a faɗi haka nan ba, ba magana ce ta mumbari ba. Amma ya kai ga al'umma ba su da tunanin alkhairi kan jagororinsu na addini, ai magana ta riga ta lalace. Wa kake da shi kuma wanda zaka gaskata? Eh? Wa kake da shi wanda zaka baiwa amanar jagorancinka? Baka da shi. Saboda haka idan an zauna an tsine wa malaman Allah, an ce su, an ce an ba su kuɗi, an ce ‘yan iska ne, an ce ba su da kirki, an ce wane ne, to wa kake da shi wanda ba ɗan iska ba? Wa kake da shi wanda yake mai kirkin? Wa kake da shi wanda zai jagorance ka? Wa kake da shi wanda zai nuna maka hanya? Saboda haka kaga shikenan, wato komai kenan ya rikice, ya lalace. Al'umma ta zama ba ta da direction, ba ta da alƙibla, ba wanda zai faɗa a yi mai kyakkyawan zato sai a ce a'a an ba shi kuɗi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya mana maganin musiba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana rayuwar mu, ya tsare mana wannan ƙasa ta mu mai albarka. Allah madaukin sarki kuma ya kare mu daga fitintunu a nan duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya iyakar wannan fitina iyakarta kenan, kuma Allah ya sanya shugabanni su ɗauki darasi. Gaskiyar al'amari muna ƙara jaddadawa, muna ƙara jaddadawa gaskiyar al'amari, wallahi tallahi shugabanni su ɗauki darasi, a yi abin da ya dace. Sannan shugaban ƙasa ya fito ya ma 'yan ƙasa bayani, ya ma 'yan ƙasa jawabi na ban haƙuri da nuna masu cewa yana na yana ƙoƙarinsa. Saboda in bai haka ba, yana daga cikin abubuwan da za su ƙara harzuka mutane cewa bai ma damu da komai ba abin da ke faruwa. Waɗanda za su iya gaya masa su gaya masa.
Wannan shine gaskiyar lamari. Allah madaukin sarki ya agaje mu, Allah kare mu, Allah madaukin sarki ya tsare mana ƙasar mu da rayuwar mu da addinin mu da dukiyoyin mu da komai muka mallaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.